Hankali za ya yi ya yarda cewa Cani ba ɗan ta'adda ba ne, daidai lokacin da mutanen jihar Tillabéri ke buƙatar a kawo musu agaji da kuma sauran sassa daban-daban na ƙasar nan? Cani za ya kwashe mutane ya je ya kai su Ungurti, Gegime, wajen Agadam domin a hake musu mansu da su da wasu mayagurban 'yan siyasa masu kwallowa da zuciyoyin ƙarye. In Cani ba ɗan ta'adda ba ne, kaka za a yi wata 10 ana kashin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, daidai lokacin da ya kamata a kawo musu agajin gaugawa? Wai Cani da sauran 'yan ta'adda makamantan shi sun shige cikin Yamai suna shan sanyi, babu abin da ya sha musu kai sai zancen nomination iri-iri, kala-kala, ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Ya halalta sata da handama da babakere. Cani ya ci amanar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Yau kowa ya gani yadda aka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Vendredi, yawmal Juma'a, Juma'a ta yi daidai da 24 ga wata na 5 Mai miladiya 2024. To, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da Maras Dalili ya ce, ya ɗauki bakinsa ya jefi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da cewa ɗan ta'adda. Alhali mu talakawan Nijar, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani rayuwarsa ya bayar, ya yi jihadi, ya ƙwato ƙasar Nijar daga azzalumai marasa kishin ƙasa, maciya amanar talakawa, maciya amanar addinin Musulunci, waɗanda ba su san mutuncin kanunsu ba, su san mutuncin ƙasarsu, waɗanda suka sai da ƙasar Nijar suka amso kuɗi ga Turawan mulkin mallaka. Amma sai mu tahi mu yi bayani mu gani, sai tarihi ya nuna muna wane ne a ɗan ta'adda. Mu dai abin da muke tunani, kuma tarihi ya nuna, Maras Dalili, kakin kai mu kai gare ka, bari mu fara da ubangidanka. Ubangidanka shine Bazoum Muhammad ko? To, Bazoum Muhammad na farko ya taɓa hana sallah. Duk kowa na da wannan tarihi a Nijar. Sallar Juma'a, kusan sallar Juma'a nawa ya hana. Wannan ta'addanci na addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, ara'aita allazi yanha abdan iza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa. Kaga ashe ƙetare iyaka na ta'addanci na hana sallah. Na farko kenan. Na biyu, ubangidanka ya taɓa zuwa wurin taro da ya tarda ku karnan farautar su wuri ɗai kuna kuwa, sai ce wa ya isa ya haɗa irin wannan taro? Ga lokacin sallah yayi amma babu wanda ya tahi yayi, ko ba haka nan na ba? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita ko sallah ga masu imani tana da lokaci, amma gare ku ku azzalumai 'yan ta'adda ba ta da lokaci. Na biyu kenan. Na uku, ta'addancin da ubangidanka ya taɓa yi shine ya ce ba za a ƙara aure ba sama ga mace ɗaya, duk wanda ya ƙara za shi ruhe shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce a cikin Alƙur'ani, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ayi mace biyu, uku, huɗu. Wai in faɗa ma abin da ta'addanci in baka sani, ta'addanci shi na ƙin biyan dokokin Allah da ƙin biyan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga uku kenan ko? Na huɗu, ubangidanka ya taɓa cewa aihuwa tana kawo wa talauci, sai a samu karnan farautar ku wasu na ɗauko magungunan malamai na addini waɗanda ke bayani in baka iya tarbiyyantar da ɗiya ba, ka daidaitar da tsarin aihuwarka. Wannan ba ɗaya na ba da magana aihuwa tana kawo wa talauci. Da ita aihuwa tana kawo wa talauci, har da Allah ya da yawan magana a cikin Alkur'ani. Shi kuma ubangidanka cewa yayi abin da ya samu ke cikin talauci Nijar Najeriya saboda muna yawa aihuwa. Shi ko Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, ko kuma wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kak ku kashe ƴaƴanku, kak ku hana mu matanku aihuwa saboda jin tsoron talauci. Kaga shi ya kire talauci, na Allah ya kire talauci. Kaga ta'addanci na nawa kenan? Ta'addanci na huɗu kenan. Ta'addanci na biyar kuma shi na ya ce an hana sallah. Duk masallacin da ya tafi buɗe masallaci, ya tafi wurin sallah, a kamo shi a bashi kashi tunda bai da hankali. Kaga ya ce masallata mahaukata na. Kaga babu cikakken ɗan ta'adda kamar ubangidanka dangane da ayoyin Alƙur'ani da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai kuma Niger babu wanda ya maishe ta baya kamar 'yan mulkin ku. Shekara 12 da rabi Niger ta koma baya, bata taɓa ci baya ba kamar lokacin da kun kai mulki. Handama da ɓaɓɓakere da dukiyar talaka da kake cewa, ai gashi nan Kwaldef na ta amso kuɗi, ko ba haka nan na ba? Eh, babu abin da ya buɗe maka ido illa dai mai zinariya ana shan sanyi. To Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ko ka so ko baka so ba, sai dai bakin ciki shi kashe ka. Allah ya ɗora shi bisa wannan kujera sai kuma lokacin da ya ga dama. Ta'addancin ka kai kuma matsayin ka ɗan ta'adda. Na farko shine ka saba makarantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam duk wanda Allah ya jagorantar da wani, ranar mun karanto hadisi, ya koma ganga ya butulce ci shi bai da ba mata mai ta jahiliya, iya mutu zai mutu ba a musulunci ba. Na biyu daga ta'addancin ka shine kana rarraba kanun jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk inda jama'a musulmi ta taru wuri ɗaya aka samu wani fanɗare yana kawo wa rarrabo kanu tsakanin su, Annabi ya ce in kun kamo shi ku kashe shi. Rannan ma na karanto hadisi. Biyu kenan. Ta'addancin ka na biyu inda ka zama cikakken ɗan ta'adda shi na ka taɓa zakkuwa nan cikin garin Tawa, ai ka san da Tawa nake. Kun ka zaka kun ka ce ga hili can mairie ta basuwa. Da kun ka ce ga hili mairie ta basuwa, an ka tar da kuɗi miliyan 210 wani abu. Kun kai awon gaba da su kuɗin masallaci, duk akwai ta'addanci kamar cin kuɗin Allah. Kun ka cayye su, ba hili ba masallaci. Na huɗu daga cikin babban ta'addancin ka nan cikin garin Tawa da ka zaka lemu na kaka saidawa kana barantaka a Tambara, daga baya ka koma sarauniya. Akwai wani mai kuɗi, ba sai na kire suna ne ba, mutanen garin Tawa sun san shi. Ya ga tausayin ka saboda shi na ya ga ka zama karan farautar su cikin siyasa, ya ce taho shi zan baka shinkafa ka zan saidawa. Da ya loda maka shinkafa sai da kai yi lodi lodi ta miliyan kinnai wap, sai marasa dalili ya yaɓa ya mai har bisa butunga. Duk akwai cin amana duniya, cin amana Allah kamar wannan cin amana. Ai kai kuna ƴan ta'adda, ai wannan da kan kuna kuke. Amma saboda kai baka san ciyan kanka ba, saboda kai ɗebabben albarka kake, saboda kai nisantacce kake daga rahama Allah, shi yasa abba ka gane wa'yan ga abubuwa. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Sakamako waɗanda suke yaƙa Allah, domin yaƙin Allah na kana yaƙa hukuncin Allah, Allah na ga dama ɗoka mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ɗora shi bisa wannan kujera. Qul Allahumma malikal mulku tu'til mulka man tasha'u, ya ba da ga Abdulrahman Tchiani, ko ka so ko da ka so, ko uwayen gidanka su so ko kan su so, ko turawan mulkin mallaka su so ko kan su so, ko karnan farauta 'yan siyasa su so ko kan su so, Allah da ya aza shi bisa wannan kujera. Yaƙin Allah naka komo kana husuma da hukuncin Allah. Wa yas'auna fil ardi fasadan, sa'annan kana yaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya ce in aka ɗora wani jagoranci ku yi biyayya gare shi. In ka fanɗare kai ba ka da Allah, babu ka ga Annabi. Da haka in kun kamo maras dalili a kashe shi na farko, ko ku kawo mana shi mu ɗebe mishi hannun dama, mu ɗebe mishi ƙawa hauni, mu sassoke mishi idanu, mu bar shi ga titi sai ya mutu. Wannan shine a sakamakon shi a duniya, kakin shi zo gobe alkiyama ya iske azaba mai raɗaɗi. Wallahi tallahi wannan shine matsayinka a addini. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka ɗaukaka darajar shi. Allah ka sa ya zama gimshiki ga mutanen Nijar. Ya zama gimshiki, mutanen Nijar na alfahari da shi. Allah ka ƙara ɗaga darajar shi. Shekaran jiya An ga 'yan Makka za su tahiya, mai girma Premier Minister Ali Lamine Zeine ya haɗu ya yi sujudu shukur, sujuda ta godiya ga Allah da jirgi ya ɗaga. Wani ya ce a Niger, mun ce a Niger, ai Niger ki yanzu ba ita ce ba ta da. Su wa'yan gama bartoci karnan farautar Turawa suka san komai a sujudu shukur. Ba san sujuda ta godiya ba. Gashi ga tele ta duniya aka gwado an ɗaga tutan Niger. Ga Premier Minister na Niger ya haɗu ga ƙasa ya ma Allah sujuda ta godiya, jirgi ya ɗaga zuwa Saudiya. Saboda girma Allah, Niger ki yanzu Niger kin data. Kai Allah, mun gode maka da ka kawo mana waɗannan jagorori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.